Ƙasar Indonesia za ta dawo da matar El Rufa'i da ɗansa Najeriya. Asiya El Rufa'i, ɗaya daga cikin matan gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, tare da ɗanta na fuskantar barazanar dawo da su gida Najeriya daga ƙasar Indonesia. Asiya 'yar uwa ce ga fitacciyar 'yar jaridan nan kuma 'yar gwagwarmaya Kadariya Ahmad. Sahara Reporters ta wallafa cewar majiyarta ta sanar da ita cewar duk da Asiya na da bizar shiga ƙasar, amma tana fuskantar matsala saboda rashin wata takarda.
Aiko a rowa wata tafi wata. Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya waje ɗaya.
Jaridar ta ƙara da cewa majiyarta ta sanar da ita cewar gwamnatin Najeriya ta shiga tsakani domin warware matsalar da iyalan gwamnan ke fuskanta a ƙasar Indonesia. Yanzu haka gwamnatin Najeriya ta shiga maganar kuma suna ƙoƙarin warware matsalar da gwamnatin ƙasar Indonesia, a cewar majiyar. Sai dai ba a bayyana me ya kai Asiya tare da ɗanta ƙasar Indonesia ba. Kazalika babu wani jawabi daga gwamnatin jihar Kaduna ko ofishin El Rufa'i akan abin da ya kai iyalan gwamnan ƙasar Indonesia ko kuma ƙarin bayani akan matsalar da suke fuskanta.
Aiko a rowa wata tafi wata. Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya waje ɗaya.
Ba bakon abu bane a gurin masu mulki, musamman masu riƙe da makaman siyasa a Najeriya, su fita ƙasashen ƙetare tare da iyalansu domin yawon buɗe ido ko duba lafiyarsu. Ba kasafai yaran irin waɗannan mutane ke zama a Najeriya domin halartar makarantu ba. Irin wannan hali na shugabanninmu shine yasa ragowar ƙasashen duniya ke yi wa Najeriya kallon ƙasƙanci da raini da kuma nuna shakku akan niyya da ikirarin shugabannin ƙasarmu na kawo gyara a harkokin ƙasar, musamman ɓangaren kiwon lafiya da inganta ilimi.